Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Gaisuwa da salati da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo basu da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako ci gaba ne dangane da hadisi da muka karanta a wancan sati, hadisin Abu Huraira wanda Shufayun al-Asbahi ya rawaito, hadisi mai tada hankali, hadisi da duk mumini idan ya ji shi sai hantarsa ta kada. To shi da yau za insha Allah za mu tantance darussa da wa'azoza da za mu samu daga wannan hadisi. A gurguje, tabi'i ne ya shigo cikin garin Madina, sai ya ga Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi yana karantar da jaba. Sai ya ɗan yi gefe ya jira shi, da ya ga ya zamanto shi kaɗai, sai ya tunkare shi ya ce, "Ka gaya mini wani hadisi wanda ka ji shi a bakin manzon Allah, daga kai sai shi, wannan hadisin kuma kariya ka fahimce shi, ka gane dukkan darussa da suke cikinsa." Abu Huraira sai da ya suma ya farka, ya sake suma, ya yi dogon ajiyar numfashi kafin nan iya karanta masa wannan hadisin. Wannan nuna maka iri yadda sahabbai suke da wato taka tsantsan wajen niyyarsu na yin dukkan aiki da za su yi. Ya ce manzon Allah ya ba shi labari, gobe kiyama Ubangiji zai sauko farfajiyar kiyama irin sauƙar da ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Ya ce, "Ina mai karatun Alkur'ani? A fito da shi. Ina mai yawan sadaka? A fito da shi. Ina mai wato ainihin fita ya yi gumurzu don ɗaukar kalmar Allah? A fito da shi." Sai ya tambayi mai wato ainihin yawan karatun Alkur'ani, ce, "Ai na baka ilimi, na karantar da kai Alkur'ani, mai kai da shi?" Ce, "Ai na dinga kiyamun laili, na karanta, na yi kaza, na yi kaza." Sai ce, "Ƙarya kake yi, ka yi ne don a ce kai mai karatun Alkur'ani ne, kuma an riga an faɗa." A fito da mai wato ainihin sadaka, ce, "Na baka dukiya mai tarin yawa, mai kai da ita?" "Ai na gina masallatai, na gina makarantu, na share makabartu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na kai mutane kaza zuwa hajji, na kai zuwa mutane kaza, kowane shekara na kan kai mutane adadi mai yawa zuwa umara, ana dafa abinci a gida mai tarin yawa, a fito da shi, na yi kaza, na yi kaza." Ya lissafa ayyukan alkhairi da yi. Wannan bawan Allah bai ce na gina gidan sinima ba, bai ce na gina gidan mata a je a yi alfasha ba, bai ce na gina gidan barasa ko event center ko waye ba. A dukkan ayyukan alkhairi yayi. Sai Ubangiji ce, "Ƙarya kake yi, dukkan wannan ayyuka da kai kayi ne dan a faɗa." Mala'iku su ce ƙarya yake yi, kuma an riga an faɗa. Mai aikin alkhairi. Na uku ya ce, "Ai shi yayi jihadi, na baka ƙarfi da lafiya a gangan jikinka, me kai?" Ce, "Ai na yi jihadi, yaƙin kaza ma da ni aka yi, da ni aka buɗe gari kaza, da ni aka buɗe ƙasa kaza, da ni aka yi kaza." Ya faɗi duk wannan ayyuka na gumurzu da jama'a suke kyautar zaton cewa ya yi don Allah. Sai Ubangiji ce, "Ƙarya kake yi, ba dan ni kai ba." Mala'iku su tabbatar da cewa ƙarya yake, ba dan Allah ya ba. Sai Ubangiji, in ji Abu Huraira yake ba da labarai, ke cewa manzon Allah ya ce masa, "Kaga waɗannan nau'ukan mutane guda uku, da su za a yi, da su za a buɗe fulo na wuta, da su za a fara ba da misalin waɗanda za a ƙona gobe kiyama, wal iyad billah. Ba wanda ya shirya barna ba, ba wanda ya kisan kai ba, ba wanda ya sata ba, ba da su za a buɗe fulo ba. Wanda za a buɗe fulo da su ne mutan kirki da kowa ke ganin cewa mutan kirki ne. Me ya jawo haka? Shine mummunan niyya, shine ribabbiyar niyya, ba su yi ayyuka don Allah ba. To wannan hadisi dukkan mumini in ya ji shi dole ya girgiza, ya ma ji tsoron cewa ni ayyukan da nake ana karɓar su ma kuwa? Domin haka Allah ya faɗa mana, gobe kiyama Allah ta'ala zai yi magana da wa'ansu ko kuma wa'ansu wanda suka yi ayyuka na kirki a nan gidan, amma suna tsoron cewa shin wannan ayyukan sun karɓu ko ba su karɓu. Yana cikin darussa da za mu karanta. Darasi na farko, al-ikhlasu shartu qabulul amal. Yi dan Allah, ikhlasi da tsoron Allah shine fa sharadi Number one wajen a karɓi dukkan wani aiki da za ka yi. Wallahi ka fi kowa, ko kai ne tubalin gina masallaci da kai aka yi wannan, wato ainihin ginshiƙan nan na masallaci, kullum kana masallaci, in dai ba ka yi don Allah, aikin banza ne, ba zai karɓu ba. Allah ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san ya fi kowa kyakkyawan niyya, ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan ka haɗa ni da wani a cikin aiki, to aikin ka fa ya ruguje. Wa manzon Allah ake gaya wannan fa, ina ga ni, ina ga kai, ina ga su. Idan ka haɗa ni da wani a cikin aiki, wannan kuma shine abin da manzon Allah ya shekara 23 yana karantar da al'ummarsa, yi dan Allah, al-ikhlas shine sharadi, gingime mai sharadi wanda fi kowanne girma na karɓan dukkan wani aiki. Na biyunsa shine al-mutaba'a, kwaikwayon manzon Allah, yi bisa karantarwar manzon Allah. Wallahi in zaka shekara 100 kana aiki babu ikhlasi, babu karantarwar manzon Allah, kuma aka ce su biyun nan ɗaya baya samuwa ɗaya yayi amfani, ko da an samu na farko, idan ba a samu na biyu ba, na biyun samun na farkon ba zai yi amfani ba. Idan aka samu na biyu ba a samu na farko ba, shi ma samun na biyun ba zai amfanar ba. Haka yake. Idan aka samu ikhlasi, ka zo ka yi aikin nan don Allah ne, amma kuma bid'a kai, ba ka yi bisa karantarwar manzon Allah ba, aikin banza ne, ba zai karɓu ba. Ko kuma a ka yi bisa karantarwar manzon Allah, salati ne manzon Allah ya karantar, ka zo kake yi, sallah ce manzon Allah ya karantar, ka zo kake yi, jihadi ne, sadaka ce, duk ka zo kake yi, amma baka yi da ikhlasi ba, ka yi bisa dangan neman girman yadda Allah ba, to shi ma kuma ba za a karɓa ba. Saboda haka mu gyara ayyukanmu. Allah mai girma da kuke ke cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Kaga dukkan bayi ba fa umarce su su bauta wa Allah face suna tabbatar da ikhlasi, face suna yi dan shi subhanahu wata'ala. Dukkan annabawa an aiko su su karantar da al'umma yadda za a bauta wa Allah shi kadai. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika kowace al'umma mun aiko mata manzo, me zai karanta da a bauta Allah shi kadai. Wannan bautan ba ka ce a kana yi kuma kana haɗa Allah da wani ba. In har ka bauta wa Allah ka haɗa shi da wani, to ya zama aikin banza, ba zai karɓu ba. Dan haka a ƙarshen suratul Kahf Allah ta'ala yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke fatan ya sadu da ubangijinsa lami lafiya, idan to yana da karɓaɓɓun ayyuka da za su kai shi gidan aljanna, falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki managarci, yayi aiki aiki managarci. Malamai suka ce shine aikin da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu daina faɗa da bid'a ba, wallahi ba za mu daina faɗa da bid'a ba. A duk inda muka zauna za mu karantar, sai mun yaƙi bid'a, sai mun ruguje shirka. Wannan abubuwa guda shine abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma shine primary assignment da ya ba duk wani mai karantarwa. A bauta, a yi wa Allah shi kadai, sannan kuma a yi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce falyamal amalan salihan, yayi aiki tsaftataccen aiki. Shine malamai suka ce fasaran wannan shine almutaba'a, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ga cewa zaka yi masa gyara ba, ko zaka yi wa addininsa kwaskwari ba, addininsa a cike yake, ya karantar da komai. Wanda suka fahimci addinin su ne sahabbansa, sun rayu da su shi sallallahu alaihi wasallam shekara 23. Bayan ya bar duniya suka tafi akan karantar da addininsa, suka ba da rayuwarsu da dukiyoyinsu da komai dan addinin ya iso gare ka yau ka zamanto musulmi. Da sahabbai ka salu da irin mu, dukan mu maguzawa ne a yau. Amma duka hatta yadda zaka tsuguna ka yi bayan gari sai da addini ya karantar da kai, sai da manzo sai karantar da kai. Balle yadda aka yi kasuwanci, balle yadda aka zama da iyalinka, balle yadda aka shugabanci jama'a, balle yadda aka yi kaza, balle kowanne manzo Allah ya karantar. Al'amalu salih, aiki baya zantowa managarci karɓaɓɓen aiki sai ya zanto yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sannan kuma Allah suka ce to kaga gaban na farko kenan, kada ya kuskure ya haɗa Allah da wani a cikin wannan ibada din, yayi daidai da karantarwar manzon Allah, kuma ya zanto yayi an yi shi babu shirka a ciki, saboda in aka yi shirka a ciki ba zai karɓu ba, ba a buƙatarsa. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyat Wannan hadisi galibin mu mun karanta tun ana yan islamiyya, tun ana yan firamare, tun ana ina ake karanta wannan hadisin, amma aiki da shi shine ba a ganewa menene makasudin asalin aiki da shi. Da haka dukkan malamai in za su buɗe littafin suna buɗe da wannan hadisin, innamal a'malu binniyat. Dukkan wani aiki fa karɓuwarsa zai karɓu ne idan an inganta niyya, idan niyya ta yi kyau. Idan na ce niyya, ba wai kalman baki ka ce a na niyyar sallah ko na niyyar, ba wannan niyyar ba. Daga zuciyarka ka tsabtace zuciyarka, lalle fuskar Allah kake da wannan aikin, sannan manzon Allah ne karantar da kai wannan aikin, to kafin ne ya karɓu. Innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba a zare kowanne ba. Karka ce a in na tashi aure bari yanda na ga dama in tara aje ibin santa a tara maza da mata a yi kaza a yi kaza a yi kaza. In na tashi kasuwanci bari yadda na ga dama, in na tashi kaza bari yadda na ga dama. A'a, akwai karantarwar addini akai, irin sa ake so kai. Ya zanto ka tabbatar da yi dan Allah, kuma ka tabbatar da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aiki. Abu na biyu, wannan hadisi yana karantar da mu hatsarin riya. Riya shine ƙaramin shirka, yi ba dan Allah ba, yi dan wani ya gani ya yaba, ko ya ce ka iya, ko ya ce ai wani kaza ne, wani mai kyauta ne, wani jarumi ne, wani kaza ne. Wallahi da zaka yaƙi dukkan duniyan nan, ka musuluntar da dukkan duniyan nan, amma ka yi dan a faɗa ne, shi shike ladanka kenan. An faɗa ɗin shine ladanka. Da za ka samu duk wani matalauci a duniyan nan, wani ba za ka iya ba, ka yaye masa talauci, ka zanto da shi mawadaci. Duk wani mara lafiya ka warkar da shi, amma ka yi ne dan a faɗa, ba ka yi dan Allah ba, ladanka kenan. Baka da lada gaban Allah ko misƙala zarratin. Dole sai ka tsaftace niyyarka. Dan haka manzo sallallahu ke cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Wallahi abin da nafi jiya muku tsoro, in ji manzo Allah, mafi girman abin da nafi jiya muku tsoro ko al'ummata shine riya, yi ba dan Allah ba, yi dan a gani ko dan a yaba ko dan a ce ka iya ko dan wani ya gani. Dan adam ba shi da lada, bawan Allah, dan uwana da kake sauraro na, dan adam ba shi da lada. Iyakacin ladansa kenan ya furta da baki ce kana yi, amma ba zai iya baka komai ba. Gobe kiyama in ya ganka ba guduwa zai wallahi. Wanda yau kake ganin amininka ne, ai iyalinka ne, ai ɗanka ne, ai babanka ne, idan ya ganka gobe kiyama guduwa zai, balle har ya ce bari in tsakuro daga cikin lada nan dan san maka, ba zai iya ba. Shi kadai Ubangiji ya bar wa kansa ba da lada, shi kadai ya bar wa kansa. Ashe kaga duk aikin da zaka yi, in kai mai hankali ne, ka nemi fuskan Ubangiji ka yi dan shi. Ga ya turo annabawa sun karantar da al'umma gujewa yin aiki dan wani ya gani ya yaba. Kar ka yi dan ka ba wani haushi, kar ka yi dan ka faranta wa wani, kai babu ruwanka, waye ce ayi, Ubangiji ne ce ayi, dan haka dan shi nake yi. Allah ta'ala ya tsine wasu mutane masu nau'in ibada, ya ce fa wailul lil musallin, bone da azaba ya tabbata ga wasu mutane masu yin sallah ko masu yin addu'a, alladhina hum an salatihim sahun, wanda suna sallah suna rafkanuwa, suna yi dan a gani. Alladhina hum yura'un, wanda suke suna sa riya. Yanzu sallah ka zo yi, amma kuma sai ka sa riya a ciki. Ibada kake yi sai ka sa riya a ciki, ma'ana kai kana so wane ya gani. Shi sa Allah shi ke karɓan ayyuka. Muna ƙara jan hankalin galibin shugabanninmu, musamman 'yan siyasa da suke ɓata ayyukansu, da sai sun tara duniya sun an gani. Dukkan aikin da za su yi sun kira kafafen yada labarai, sai an hira da su, sai an wulaƙanta wanda za a ba, a ɗauki hotonka ana baka kana karɓa. Kuma da za a baka wani abin kirki ne ma, idan baka da zuciya sai ka ɗauka ka yi haƙuri ka karɓa. Amma duk mai zuciya da san mutuncin kansa, za ka bani mota ko za ka bani abin hawa ko za ka yi min kaza, sai ka zo ka wulaƙanta ne a duniya, riƙe kayanka, bana buƙata, riƙe kayanka. Idan har mai bayarwa ne, manyan magabata sukan yi kyauta ko kuma sukan ɗauki nauyin wani daga cikin mutane, sai ranar da suka rasu sai a ce musu ai abu da ake maka yau shekara kaza ga wanda yake maka nan.
Yana cikin gawansa kenan. Zai ɗauki nauyin wani ya ce, to don Allah ina so a riƙa kaiwa wani abincinsa ko bukatunsa gaba ɗaya, amma duk duniya nan in zai kar ka bari ya sani ne kai na baka amanan wannan, ka riƙa kai masa. Sai a yi maka hidima shekaru da dama, shekaru da dama ana yi maka hidima baka sani ba. Sai ranar da mutumin ya mutu, in ka zo jana'iza ce maka, to a hidimun da ake maka yau shekara kaza, ga wanda yake maka da yau shi da kwanci a wannan wannan. Haka magabata suke ayyukansu. Amma dukkan aiki sai mun lalata shi. Za ka yi islamiyya sai ka buɗe, sai ka ce a zo kafafen yaɗa labarai su ɗauka. Za ka yi masallaci sai ka ce a zo a ɗauka. Za ka yi kaza sai ka zo ka ce a ɗauka. Ka yi ma wani ba a sani ba, sai ka zo ka faɗa ka ce ai mu ne muka yi kaza ko mu ne muka yi kaza. Ko gwamna, in kai mutumin kirki bai ka da gaya jama'a ba, kawai aka kayi aiki. Dama ai ba kuɗin ka ba ne balle ka ce ka yi, kuɗin al'umma ne aka danka maka cikin tafin hannunka aka ci kai musu aiki. To dan me za ka yi kuma sai ka kira an faɗa? Sai an manna yanzu wani za a sa hotunansa da achievement nashi na shekara guda, da kuɗin mu ba aka baka zo kai mana. To me za a nuna mana kuma bayan ka ɗibi na ɗiba, ka saci na sata a ciki, kuma nuna mana? Don haka mu ƙoƙari mu gyara wannan. Kamar yadda na faɗa a baya, ba zan ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Mafi abin da kuke gani shi ba komai ba, dan kankanin abin da kuke gani ba komai ba, to amma zai ruguza muku aiki, shi na fi jiye muku tsoronsa, shine wannan riya din. To lokacin sake daga mana hannu ga wa'azoza kusan guda 10 da muka tsakuro a cikin wannan, amma guda biyu kan muka faɗa. Abin da muka yi Allah ta'ala ba mu ladansa, abin muka yi kuskure Allah ta'ala gafarta mana. A ƙarshe da Allah muna jan hankali da 'yan uwa mazauna wannan wajen. Galibi mutum ba zai amfani da bayan gida ba sai lokacin ƙarfe 1 ko 1 saura, lokacin da jama'a suke shirye-shiryen su shigo su zo masallaci, shi kuma sai je shi kama wanka a cikin bayan gidan. Wani ya so dan kama ruwa ne kawai ya alwala ya zo ya shiga masallaci, amma shi zai je kama wanka a wannan lokacin ƙarfe 1, ya goge kafansa, ya gyara jikinsa, ya yi kaza, ya shafa mai, ya yi komai, ɗaukar lokaci. Wannan kuskure ne, kana cutar da jama'a. Don Allah yan uwa mazauna, duk wanda zai yi wayannan abubuwan, ka zo tun ƙarfe 10 ka shiga bayan gida kai ta bukatunka, 10, 11, in ka ga dama kai awa 2 ma a ciki, ba ka takuri jama'a ba. Amma in wannan daidai lokacin ya zo, lokaci yana masallata sun zo masallacin su yi amfani da bayan gida su biya bukatun su zo masallaci. Da haka a takaita tsawaita lokaci a wannan waje. Allah ta'ala ya taimake mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din, innaka ya maulana sami'un qarib mujibud da'awati ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.